Bulalar da ya doka ne ita ta ya aji, to sai ya yi mukuwa.
Wanda a wannan lokacin ka kare, jari ya kare, ka sai da gida.
₦350 jari na sun ɓata gurin canji. Na wuni ina kan layi, an ban sile 10.
Da kuɗinka?
₦5 kai, an ban ₦5.
To baba, ku wannan ku ne ko ka zahiri kenan a wannan lokaci.
Sannan in kana da kuɗi sun kai ₦1000, shine za a baka sile 10.
Sai an saka asara ma kenan.
Eh, dole ne asara a wace iri, tunda an ƙwace kuɗin. Waɗansu sun je sun ƙoƙona a bakin Fanteka Sabuwa ɗin nan. Wannan kwari na Fanteka Sabuwa sai da aka cika shi da leda, buhun ledan kuɗi yan ₦20 20.
Wai da kuɗinka sun zama bola.
Na ce maka in ma an ganka da su an ce a kashe.
Wai baba, kaga wannan kai da idanunka?
La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Da daddare ake kawo buhunan nan ana zubewa. Kai ko kallon sa ma kana yi, da ka dube sai ka kauda kai.
Kai da dukiyarka.
To ba dole ne kuɗi ko ce bala'i a Najeriya ba?
A idan ku aka yi wannan abu?
Wallahi na ce maka nawa kuɗin 375 sai lahira, kuma ina bin shi.
Ba ya biya?
A'a, a sanadin na sai da gidana ne.
Ka biya bashi?
Na biya bashin 500. Muhammadu mai tumatir shi ya kira ni in zo mu je ga gidan wata tsohuwa tawa ta rasu, nawa ka saya? Na ce a'a, ni ba zan iya saya ba. Ya ce tun da kai mutumin arziki ne, tare da kai nake koyaushe, je ka nemo 500 ka bani. ₦500 na bashi. Ya zo ya ce sai ya yi sai an harbi mutane, an yi ƙone-ƙone na yau Unguwar Shanu haka nan bakin titin nan. Na ce ba sojan da zai wuce Unguwar Shanu ya shiga ciki. Suna sun kwankwanta za a harbi. Na ce sai dai an kashe ni na kashe wani. Sai aka ce to.
An haƙura.
Sai ya ce mun ina wanda suka sa wutan nan? Na ce ni na gayyato baƙi su kashe mana yan ciki. Wa'annan sojoji suka zo suka za su yi mutane ɓanna. Wannan masu jifa sun yi nan arewa, sun yi nan yamma. Sai ya ce da soja su tashi su yamma.
Ma'ana dai ka kora su cikin hikima.
Kora su cikin dabara.
Allah ya taimake ka.
Shikenan.
Ka ce baka yarda a shiga Anguwar Shanu ba.
Ƙwarai kuwa, wannan ya sa na ƙara farin jini a Anguwar Shanu. Sai ma dogarai dodo, eh, na ce sai ka nuna mun dodon da aka ce kana da shi. Ka san yaro da ganganci. Nuna mun dodon da aka ce kana da shi.
Wa kake tambaye shi gaba da gaba?
Gaba da gaba. Na ce an ce kana da dodo, to ya cinye ni, nuna mun shi. Sai ce to, ɗauko tsani ya jingina jikin rumbu, rumbu mai ɗan baki.
Rumbu na ajiye hatsi a da.
Yawwa, da ajiye hatsi gasgayi. Shikenan sai ya ɗaga ɗan boto ya tokare. Sai ce to tako matakalar. Na tako, na tako, na tako, na zo sai na ga buhunan kuɗi an masa kai da gindi su lalla, kowanne an mai haka shafi har bakin ƙofar rumbu.
Ce to.
Na ce mai wannan? Ya ce kuɗi ne, su ne dodon da ake ce ana da dodo. Na ce eh, kana da dodo, wannan kan dodon kowa ne.
Wato ashe dai irin waɗannan maganganu ne da ake yi a jefa ma mutum a yarfe tun zamanin da ma kenan.
A shari ne a yi abin.
Tun zamanin da akan irin wannan yarfe.
Abin da ka fi ƙarfi ne sai a lalata ka don a lalata ka, ba za su lalata.
Wato in Allah ya rufa ma asiri, wannan ƙoƙari shi yana gefe.
Ba a Eh, ba Na hau rumbun.
Kuma kai gashi ka hau rumbun.
Na gan shi.
Ba ga dodon ba.
Bakin kwat ɗakin shi yake. Ko dare ko rana ƙofar shi baya rufe, yana nan yana kallon rumbun shi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Shahara. Daga nan Tauraruwar Arewa TV, wanda a har kullum ni Najib Mustapha Bawa Tsafe ke jagorantar gabatar da wannan shiri. Allah mai kowa mai komi muke roƙo ya iya mana da iyawarsa, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da kariyarsa, alfarma fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa Allah mai isar da al'amarinsa ne yadda ya so, yadda yake so, yadda ya nufi, yadda ya tsara. Tashar Tauraruwar Arewa TV da ke nan arewacin Najeriya da suke gabatar muku da shirye-shirye a kan yanar gizo. To yau a cikin shirin namu na Shahara daga nan Tauraruwar Arewa TV mun samu bakuncin dattijo, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, Baba Shehu Ayatullahi Dallatun Anguwar Shanu, wanda muke tare da shi ba a yau ba, tun muna kan ƙanana muke jin amon muryarsa a kafofin yaɗa labaru, musamman rediyon tarayya na Kaduna da ma kuma tashar talabijin ta NTA Kaduna, a shirye-shirye daban-daban da baba ke bayar da gudunmuwa. To yau Allah mai kowa mai komi ya sa mun sake zakulo Baba Shehu Ayatullahi Dallatin Anguwar Shanu, wanda wannan suna ba ɓoye ba ne ga waɗanda suke jin rediyo tun a shekarun baya. Baba Shehu Ayatullahi, muna maka barka da kasancewa da mu a ɗakin gabatar da shirye-shirye na Tauraruwar Arewa.
Salamu alaikum, na wunin ku, barka da aiki, Allah ya taimaka.
Wani zai ce wai Baba Shehu Ayatullahi dama yana nan, kila ya daina ganin shi a NTA ko kila ko ya koma gwangwan ne a Kano misali, a ce kila ya koma Kano shi misali.
A'a, ina nan.
Kana a Kaduna?
Muna nan dai, muna lallaba.
A nan dai Kaduna.
Yau da lahiya, gobe babu.
Ikon Allah. Shekaru sun ja.
A'a, sun ɗan taɓa dai.
A an taba.
Ja.
To Baba Shehu Ayatullahi, kila ko mai kallon mu da sauraron mu zai so ya ji wai yaushe ma ka zo Kaduna misali, kila ko kuwa na ka haifi ka.
A'a.
To.
Ni na zo cirani ne.
Ba Kano dai kenan, ya zo ƙasar Zazzau.
Ɗan cirani ne, ɗan cirani.
Ya zo ƙasar zage zage.
Yau shekara ta a nan garin 52.
Shekara 52.
Ina nan Kaduna.
Kusan tun wurin 1974 kenan.
Da 72 dai.
Da 72. A to ya kai kusan 54 kenan shekaru.
Januwari, watan 13 ga Januwari na zo nan garin 72.
Na'am, a lokacin Abba Kyari na gwamna kenan.
Eh.
Ashe baka riski premier a nan ba.
A premier muna dai zuwa muna ganin su, mu zo mu koma.
Daga Kano kenan?
Daga ƙauyen mu dai, Gwangwan ɗin.
Na'am, inda Audu Wazirin Andulu ke faɗin mai gwangwan, mai kadana, mai jajaye. Ya ce wai mai bari, mai rogo da daidai.
Da bebeji.
Na'am. To baba, mai kawo Kaduna?
Abin da ya kawo ni Kaduna na zauna, rabon 'ya'ya da arziki. Domin kowa akwai inda Allah ya rubuta inda zai je ya arzikinsa.
Allah ya kaddara sai ka zo Kaduna.
Allah ya kaddara zan zo Kaduna.
Iko.
Amma farkon zuwa na, ina dabar da aka shirya.
Na'am, zamanin Obasanjo kenan.
Na Haile Selassie.
A to naji.
Da ɗan mara yake mai wannan waƙa.
Naji dai, naji.
Duk akan idanmu.
A nan Kaduna. To lokacin ka zo kasuwanci ne ka koma koko kun zo kallo ne?
Mun zo kallo ne.
Kun biyo tawagar sarki ne koko?
Mun zo dai mu yi kallo saboda mu dole masu ɗan lahiya ne, mun waye.
Yan matasa matasa a lokacin kenan koko?
Matasa.
Na'am.
Ɗan shekara kaman ya fi 18 ba ko 20.
A lokacin? Na'am.
Muka taho, muka zo, daga zuwa gobe za a yi, za mu koma, za mu koma, za mu koma, sai da muka kwan 20 da wani abu.
Wai a ina kuka sauka a lokacin?
A nan unguwar Shanu da unguwar
To dama akwai yan uwa ne koko akwai sauran jama'a koko ka san wani aure misali?
Ubana da suke abokin wasa.
Sai ka sauka a gidansu?
Eh.
Su dama sun zo Kaduna?
A su suna nan, shine ma Alhaji Jibar mai au.
Na'am, a nan unguwar Shanu.
A nan unguwar Kana ya zauna gidan Sharubutu.
Na'am.
Allah ji kan Sharubutu magini.
Na'am. To daga nan shikenan kawai sai aka ji daɗi aka sami gari kenan.
Kenan muka ɗan zauna, sai aka yi mana irin zagon ƙasa ɗin nan da ake yi.
Eh.
Mazan mazan mu dawo, in ba haka ba za a tsine mana. To Eh, kullun shi da A ba ba, ai wanda ya fi ƙarfin iyayensa ai asara.
Daga gida? Tunda iyaye suna nan.
Aka ce mu koma, muka koma. Ni da wani amini na Sunusi, har yanzu yana nan raye. Muka koma, da muka koma gida muka gaggaisa da ƴan uwa. To akwai wanda yake cewa Waziri Isa, Allah ji kanshi shi ma. Yake zuwa ya zuga babana.
Cewa gashi an baka ka zo Kaduna.
Shi ya za ka bar shi ya je can ya zama ya sun lalace. Ka tsine masu su tafi kawai. Ce a zan tsine masu.
Ma'ana wai kun bar gida kenan.
Eh, shi kenan sai Allah ya koma ta. Na koma da 'yan naira ta 20, fan 10, fan 25. Na je sai na ba shi fan 5. Sai ya ce ba zai karɓa ba. Ba zai karɓa ba, ya ce ba zai karɓa ba. To na ɗaga fulo na sa mai. Ya ce ai ba zai karɓa ba. Sai dai in je in ba Waziri wani abu. In na ba Waziri wani abu ya karɓa, zai karɓa.
Na'am baba.
Shikenan sai na je na samu Waziri, na kiran kai da sahe. Sai ya ɗan Kaduna, sai Allah ta ma.
Ka koma gida kenan.
Eh, sai to madalla, san da zuwa. Sai na kasu sule 10 mai toka tokan nan.
A lokacin?
Mai ruwan naira 50 ɗin nan. Ita ce sule 10.
Wai yaro ya samu kuɗi a wancan lokaci.
Eh, na wance mai to ga wannan ɗan sai koko. A a a a a a a Allah ma albarka.
To wato kai babbar kyauta.
Eh.
Iko.
Sai tafi ya sa mai gidanmu. Muhammadu shi ya labai. Shi kai wannan da Allah ya masa albarka. Kaga abin da ya zo ya bani. Ce a.
Wanda da ake cewa kila a yi mishi addu'a.
Eh, ce to ni wannan fan 5 da ya ban tana nan ƙarƙashin fulo ba na so. Ya ce a kai kuma kakkai haka. Ba daɗi ba ne. Ya ce ɗauki kai wa canji ka ɗau sule 5 ka kawo min fan 4 da sule 15. Sai ya ɗauka ya je wa canji ya ɗauki sule 5 Daga fulo ya aje mai.
Shi mahaifinku ne?
Babana Muhammadu shi kenan bai ce mun ta tafasa ba, saboda ni dan farko ne.
Akwai kunya.
Shi kenan sai da aka yi magariba, aka yi isha'i.
A nan Gwangwan?
A nan Gwangwan. Ka dawo ɗaki na da nake da shi na kwagida, na zauna. Ya shigo ce, "Kai, ina son in ganka."
In ji mai gida.
Na ce, "To." Ya ce, "Karatu ne, duniyan nan tana da haɗari.
In ji mahaifinku.
In ku kula, dama na jarabe ka ne in gani kana da hankalin ko baka da shi."
Ma'ana za ka dawo gida?
Shi sa na ce zan tsine ma in ba ku dawo ba. Muka ba da labarin haka, to kun dawo, to Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Laihin da kuka yi an yafe.
An yafe. Ci tuma dalla. Muna cikin hira sai ruwa ya goce. Aka kusan awa 3 ana ruwan sama. Shine ruwan farko.
Saukar damina.
Eh, gari na wayewa sai ce, "Ɗauki magirbi mu tafi." Muka ɗau magirbi muka yi gona. Muka je ina sare wani gurin, muna sare mu biyu da ni da ƙanina, muka yi muka gama. Shikenan aka gama shuka. Muka dawo da la'asar, gari ya sanyi. Sai na ce, "To ni dai gaskiya ina son in koma." Sai ce, "Ai ka gama komai."
Tunda dai an gama aikin gona har an shuka.
Allah ya maka albarka, idan can arzikinka yake, Allah ya maka.
Wato ashe ka taho Kaduna kenan da amincewar mahaifa.
Eh. In kuma za ka dawo, Allah ya da kai, duk inda arzikinka yake Allah ya haɗa ka da shi.
In ji dattijo.
Sai na taho nan. Na dawo nan wani zauna. Na dako silai sisi, silai sisi.
A lokacin a nan kasuwar Kaduna ne ko a cikin gari ko a nan An gina kasuwar Kaduna a lokacin?
Ba nan Unguwar Shanu bakin dogo. A muna da kasuwar mu ta Unguwar Shanu. Kasuwar Kaduna sai a gine ba a gina ta ba.
Ba a gina ta ba.
Suna cin wannan kwanukan nan.
Tunda Abba Kyari ne a lokacin.
Eh. Kaya matsayi ai ka san da aka buge ta gaba ɗaya aka share. Mutum da yawa sun haukace.
Tun ginin Turawa a wancan lokaci.
Eh.
Na'am.
Shikenan sai mutane yan kuɗi na suka kai sile 50. Akwai wani aboki na Haruna Daushe, Allah ji kanshi, ya rasu. Na tare da Alhaji Jibril. Sai ya ce ni zan kama sana'a. Ce me zan so? Na ce komai. Sai na fara so kalkashi a kawo. Kawo ran Talata. Na je layin.
Ashe Talata ta daɗe tana ci da yake a Talata. Ta jima tana ci a Talata.
Kawo ai ta daɗe. Na je layi layi, kuma duk layin guri kaza.
Ga 'yan kaza.
Layin Ga su nan.
In 'yan goro ne ga su nan. In 'yan gwanjo ne ko 'yan atamfa ga su nan.
Na je layin Dama mana su ga gabas can gabas.
'yan hatsi.
Na shirya na je gurin 'yan kalkashi da alayyahu. Na ce kalkashi nake so kwali guda. Aka buɗe, ka san shi in an yafa mai ruwa aka rufe shi to bai lalace
ba. Abin da zai yi. Na'am.
Kenan aka buɗe mun na ganshi ya bubbuɗe, na ce to nawa? Ka ce sile 25. Ce to sai na ba da naira ta 2 da kwabo 50. Na ɗauko. Na biya sisi aka kawo ni na sauka Unguwar Shanu.
A lokacin mashin ka hau ko moto ne?
A'a, mota Bus.
Tasi ko bus ne?
Tasi sisi.
Ta sauke ka a nan?
Unguwar Shanu. Sisi silai.
A nan sufa ka sauka kenan.
Zuwa gari na sauka sufa na gangara. Na gangara. Shiga. Je na samu rumfa aboki. Allah ji kan Malam Musa mai ganye da mai goro mai gari da Muhammadu mai tumatir da na Malam Bisu da ɗan Juma.
Duk suna nan Unguwar Shanu yanzu?
Duk suna nan a wannan kasuwa muke.
A wancan lokaci?
A wancan lokaci.
Yanzu fa wasu daga cikin su.
Haba yanzu wannan ƴaƴansu ma wasu ba su.
Inda
Shikenan in kakkasa haka kwabo kwabo. Kashi guda shida sisi sai in ce ban kuɗi. Sai na sai da ganyen nan ƙarƙashin nan.
A wannan ranar?
A wannan ranar sai na sai da shi wajen silai 70, fan 3 da 10.
Fan 3 da 10?
Eh.
Abinda aka sayo 2 da 5.
Eh.
Ikon Allah. Kasuwa kai maki dole.
Nan gidan sarkin Ilori na kusa gidan Sarkin Zazzau.
Eh.
Ko wani Baba Ojo shi kuma in na zo ya baba ya ce zauna yaro mai kirki. Shiga ka tsinci gwaiba ka kawo kuɗi. Gwaiba zan tsinka, in tsinci gwaiba, in tsinci gwaiba, in tsinci gwaiba, in cika wani ɗan roba.
Ita ma aje a kasa.
In ce nawa? Ce kawo abin da za ka kawo. In kawo sile 2.
Ka bashi.
Ko sile 3 in taho sai in sai da ita naira 500.
Ta wancan lokaci?
Eh.
An ɗibi gwaibar da yawa.
An ɗaba.
Ga ta nan a gidan. Burjik.
Haba.
To baba, a lokacin ya yanayin garin Kaduna yake? Kila za a ce anguwar shanu, kun san adadin mutanen da ke anguwar shanu a lokacin? Misali zaka ce ka san gidan wane da gidan wane koko?
A anguwar shanu ai tana da yawa ko a lokacin.
Tunda bariki ce.
Domin ga barikin soja nan daga kudu wajen supermarket ɗin. Duk ɗakunan sojoji ne da soja.
Kun riski sojoji a nan sufa?
Ƙwarai kuwa. To da soja suka tashi sai suka ban mabuzaye ana rawa suna tafin nan nasu.
Na'am, irin masu ɗan kaɗa abubuwan nan, Kamar dai gidan gala da ake yanzu na yara.
sallah karama, sallah babba haka, wata juma'a. Yawwa. To shikenan. Ka gama wannan. Dawo ne kuɗi sosai a wannan sana'a.
Wato irin arziki ai samu irin naka daidai gwargwado a wannan lokaci.
Tafi kasuwa kasuwa, na koma sawo kaji, kwan kaji.
Duk dai.
Kwan kaji in so.
Kanancin ya motsa da ke nan baba.
guda 12 silai, in zo in sayo huɗu silai.
Guda 12 za a baka asali ɗaya.
Silai sun duma ƙarfi fulatan beli ina ne kasuwannin nan Oduha gada gaya.
Wai duk ka za ka yi a wancan lokaci?
Ba inda ban yi ba kasuwa, ba inda ba ma.
To a lokacin ya yanayin sufuri yake misali?
Sufuri mai daɗi, hankali kwance, ba ka da wata matsala.
Ko irin motar nan da ba ta tashi sai mako mako.
Sai an burga ta kai.
La haula wala.
Mai maburgi a sa mata ta dan fulani, a sa mata ƙarfi an ta fushi.
Sai an burga ta. Kamar za a waina injin niƙa.
Yawa injin niƙa mai lista ɗin nan.
Iko.
In aka wurga ta ta tashi kenan. Allah ji kan Mori, Mori baban Austin. Wani kanan hakimin Afaka ne.
Na, to a lokacin ya yanayin sauran sassa na garin Kaduna? Ya kuke kallon a
Sauran sassa na Kaduna lafiya lau, duk inda ka je ka dire za ka dawo gida lafiya. Duk inda ka je ba ka ma sanin a ƙauye a gari kake. Duk inda ka zagaya kaman kana gidanku. Mutane can, mutane can, kasuwanci kuma kowa na harkar shi ta arziki. Shikenan sai Allah ya kawo wata jarabawa. Sai na karye, karyewar kasuwa.
Ma'ana jari ya ja baya.
Yawwa, sai mai gidana ya ce shi ma ya kore ni.
A wanda kake dan rabawa a wurin shi?
Shi a'a, abokin wasan baban na. Sai ya ce tun da dai ban da na riga na neman in zama na ƙarshen shi ya rabu da ni. Tafi inda za ka je. Sai na dawo na je gidan sha rubutu. Allah ji kanshi.
A nan unguwar Kanawa kenan ko kuwa unguwar Shanu?
Kanawa yake. Sha rubutu. Shi kenan sai na ce ranka dai na zo ina son ka ban ɗaki. Sai ya ce sile uku uku ka shiga zaɓi duk wanda kake so. Na ce to Alhaji Jabar ne ya kore ni a gidan shi.
To a tsaya lokacin ba ka yi auren farko a lokacin koko?
A'a, na aure irin na ƙauye wannan an wuce.
An yi shi.
Ba a yi zauna ba lahiya, ka san in an baka abin da Ko kai abin da kake so baka samai ba.
Tunda an haɗa ne.
Barin gida kake.
Haɗi ne irin na da.
Wanda nake so ba shi aka ban, tana nan har yanzu. Har yanzu tana nan.
Duk an manyanta.
Tana auren ɗan uwanta har yau. Jikokinta ko yau nan garin sai ta zo mun gaisa.
Ikon Allah.
Shikenan.
Saboda alaƙar dauri.
Yawa. To wannan ana ce mai ɗan Fulani a nan unguwa Kanawa. Sai na aure ƙanwar shi. Ta zo da ƙwarya nononta. Ta sauke. Tana saidawa. Nan sai nono, fura da nono ta silai. Ta dama mu. Ciki na ki ta cin gwanka na gidan wa gidan Barau ce to ina son ki. Ce ita ma tana so na.
Kai tsaye.
Sai aka ɗaura aure.
Ba wani maganar zance ko wani kaza kaza kaza.
A ai ba a nisa kwana duk bazawarar da ka nema ko wuce sati 2 3. To in ba ɗaura ba sunanka Allah kyauta.
A wancan lokaci.
Har yau.
To a wasu kan shekara ɗaya ma kila ba ta.
A shekara ɗaya ai dama ban kwana ake yi.
Iko.
In an ga wanda ya hika an buge. Shikenan Allah taimaki na, Allah ji kan Isuhu. Har yanzu shi ya haɗa min kaya fan 3 da 10 na aure duka komai aka haɗo.
Fan 3 da 10.
Misali naira 7.
A lokacin wa ke gwamna a nan ko kuma wane ne sarkin Zazzau a lokacin?
Sarkin Zazzau Aminu.
Muhammadu Aminu. Ka same shi a nan?
Allah ya ji kansa da rahama.
Na'am, kila ma lokacin ya ɗan jima da hawa.
Ya ɗan daɗe kan. Domin gaskiya Aminu.
To ashe akan idan ku aka naɗa sarkin Zazzau Shehu Idris kenan.
Shehu Idris. Babban waliyin Allah.
Takwaranka.
Rigar shi biyar yaban.
Ka kai gare shi kenan.
Da Bala Kankan ba ke kai ma gidan shi.
Alai Bala Kankan ba.
Allah ya gafarta mai.
Sana ango sarki.
Allah ya yafe masu shi da Sani Aminat.
Dattijo.
Duk sanda Bala Kankan ba zai je gurin sarkin Zazzau. Shirya ayatul lahi mu tafi, sai in da kori ka ta an samu tafi. Muka je muka kai gaisuwa, muka yi gaisuwa. Na ce ayi addu'a, ya ce Alhaji Bala wannan kuma wane ne? Sai ya ce ayatul lahi kenan. A a a a a a babban mutum na Iran.
Ce a'a, na Najeriya.
In ji sarki.
Eh, Allah ya gafarta.
To wai baba, ka kai ni gawa ga wata tambaya, wai ya aka sa wannan suna a Ayatullahi?
Wannan Ayatullahi?
Eh.
Na lokacin da ake tashin hankalin Ayatullahi da America.
Na'am.
To ni ma gemu na lokacin ya kai haka.
Shi kuma ne.
Eh.
Ayatullahi kuma ne kira lokacin.
Gemu na kai haka. Kuma naɗin nan da ka gani haka nake.
Tun a wancan lokaci.
Eh. Shi yasa duk inda na zagaya shi ga Ayatullahi.
Dalilin wannan suna kenan.
Shi ne kawai ya zama haka.
Na ɗauka tun daga gida aka sa maka Ayatullahi.
A'a, sai na nufi malamai.
Na'am.
Ta wurin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
A nan Kaduna lokacin.
Eh.
Yana wa'azi.
Yana wa'azi. Na ce ranka dai gata malam, ana ce min Ayatullahi, mutane suna mamaki. Ya ce a Ayatullahi ai ta halitta Allah Ayatullahi ne. Ma ka gezu da wani abu. Na ce alhamdulillah.
Ya ce ka riƙe sunanka.
Ya ce ai wannan mai ba Allah ya gafarta masa.
Malam Abubakar kuma ya tabbatar maka da sunan. Ikon Allah.
Shehu nake Usman. To Usman Shehu ɗin nan, saboda mai alfarma Shehu Usman Dan Fodiyo.
Na'am.
Yana da wuyar faɗi ga arewacin Najeriya a da.
Sai dai a ce Shehu.
A'a.
Mai suna Usmanu.
Sai dai Balarabe.
Baya faɗo.
A'a, Shehu bai faɗuwa.
Akwai kara da alkunya.
Kuma gidanmu can Gwangwan, shi magajin gari sunan shi shine ƙarami a ɗakin sarkin Gwangwan Alu. Da shi da Galadima da Turaki da Malam Balarabe. To sai na ci sunan Malam Balaraben da ni ne jikan Gwangwan na farko a cikin jikoki Gwangwan Ali. To shikenan sai ake ce mun ɗan sarauta. To ɗan sarauta, sarauta tana tangan-tangan, ɗaki ɗaya, biyu, uku, ta bar ɗakin mu.
To ta faɗi gare ku kenan.
Ta bar ɗakin mu ta tafi ɗakin maƙociyar mu.
To.
Shi kuma haka muke dare da rana.
A tare. Akwai shakuwa.
Ni ne ma ɗan kiran shi ko ina zai tafi. Ko wata mata, Allah ji kanta, Rabi. Shikenan yana ne ya ce kira ta, na je gidansu na kira ta. Ta ce ga wancan na ƙwargaba. Na ce ke, idan sarauta tana kiran ki, rabu da kuɗi. Sai kin haɗa biyu in kika wasa. In ko kika bari ke abin ya shafa. Sai ta biyo ne muka taho. Uban da shi ya ba Gwangwan Tukur kuɗi. Aka naɗa shi sarki. Jaka. Ni ban san kuɗi jaka jaka ba.
A wancan lokaci.
Sai ubanta ake ce mai kuɗi dodo garai. Dodo eh, na ce sai ka nuna mun dodon da aka ce kana da shi. Ka san yaro da ganganci. Nuna mun dodon da aka ce kana da shi.
Wa kake tambaye shi gaba da gaba?
Gaba da gaba. Na ce an ce kana da dodo, to ya cinye ni, nuna mun shi. Sai ce to. Ɗauko tsani ya jingina jikin rumbu. Rumbu mai ɗan baki.
Rumbu na ajiye hatsi a da.
Yawwa, da ajiye hatsi. Gasgayi. Shikenan sai ya ɗaga ɗan boto ya tokare. Sai ce to tako matakalar. Na tako, na tako, na tako, na zo. Sai na ga buhunan kuɗi an masa kai da gindi su lalla. Kowanne an mai haka. Shafi har bakin ƙofar rumbu.
Ce to.
Na ce me wannan? Ya ce kuɗi ne. Su ne dodon da ake ce ana da dodo. Na ce eh, kana da dodo? Wannan kan dodon kowa ne.
Wato ashe dai irin waɗannan maganganu da ake yi a jefa ma mutum a yarfe tun zamanin da ma kenan.
A shari ne a yi abin.
Tun zamanin da akan irin wannan yarfe.
Abin da ka fi ƙarfi ne sai a lalata ka don a lalata ka. Ba za su lalata.
Wato in Allah ya rufa ma asiri wannan ƙoƙari shi yana gefe.
Ba a Eh. Ba Na hau rumbun.
Kuma kai gashi ka hau rumbun.
Na gan shi.
Ba ga dodon ba.
Bakin kwat ɗakin shi yake. Ko dare ko rana ƙofar shi baya rufe, yana nan yana kallon rumbun shi haka.
Yana gadin kayansa.
Eh.
Baba Shehu Ayatullahi, al'amura da dama sun wakana kenan a wannan ƙasa.
To da Allah ya taimake ni.
Na'am.
Na zo na kama lemo.
Sana'ar lemo.
Haruna.
Bayan can an sallame ka.
Yauwa, Harunan nan na taɓa bashi rancen ₦6.
Irin ta wancan lokaci.
Ya sana'a ya ɗan karye, na bashi ₦6 ya ƙara. Ni kuma da na zo ne ragas, sai ya ce bari da teburin lemo in sayo ma lemo. Aka so min lemo, ƙwallon lemo sile 13. Bata kai ₦2 ba, 13 aka kawo.
Duk ana an shani dai.
Eh, a kwanci na baza wuni cinikin da na biyu ba taro.
Biyu ba taro.
Eh, ban kai sile 2 ba.
Bai ma kai sile 2 ba.
Eh, kuma rannan Shata ya zo kawo.
To ya zo wasa kenan.
Eh, nan kusa da gidan sunan shi.
Ali kwamishina koko?
Dan tsoho ne a wuri.
Na'am.
To akwai wani dan hotel hannun cikin su. Shikenan sai aka ce Shata na wasa. Ni kuma na yi biyu ba taro. Da ƙafa muka taho gurin kallon Shatan.
To ka ɗauko lemun ne koko kawai ka zo?
A'a.
Dare ne na zo.
A lokacin biki aka zo yi kenan.
Eh, mun zo kallo.
Mamman Shata ya shigo.
Shiga sile 2. To ni ban da sile 2.
Gashi cinikin da kai ma biyu ba taro kai.
Bai kai ba. Yana ce mai gadi, eh, ka taimaka mun ga silai. Ka shiga da ni. Ya ce to tsaya, ya karɓi silan. Ce amma zauna nan kusa da ni. Kai sai da zance ma shige. Muna nan, muna nan, shiru shiru shiru, Shata. Amma a ya wazirin Shata na ta yi.
Ya Waziri.
Allah ya gafarta musu.
Allahumma amin. Shi ma shekarar shi 24 kenan da fituwa yanzu.
Allahu akbar.
Shi ya Wazirin Shata. Na'am.
Yana ta ana ta yi ana waƙa. Sai 12 Shata bai zo ba, na ce kai, gidanmu ana rufe ƙofa, wurin tafi. Da ƙafa na kamo hanya na dawo.
Kuma ga can ka ba da silai.
I, na haƙura ta ƙasa ma na leƙa da farko, tunda ba zan gan shi a tsaye ba.
Kawai ka ga Shata.
Shikenan, ban ga Shata ba a ran nan. To ka ji ikon Allah, sai da Shata ya zama kamar ni da kai muke zama muna hira.
Wai kun yi sabo da Shata?
Habba, bari wannan dodo Allah.
To albarkacin gidan rediyo ne koko dai shige shigen ka ne kai ka a wani lokaci?
Albarkacin Albarkacin gidan rediyo, gidan kashe ahu.
Na'am. Shi gidan kashe a wannan zamanin Shagari ne aka fara shi koko zamanin Buhari?
Ake yi. Zamanin Shagari ne.
Na'am, hawan shi na farko.
Eh. To ana yin shi, ana yin shi, ana yin shi. Ban yi ina tsammanin maki kafin fan Shagari ne. Amma dai hakikanin yana tara jama'a.
Sai zamanin Shagari.
Duk ƙungiyar masu buga wayan nan mafi yawancin su 80 da wani abu.
Yan zaɓi son ka ne. Yan zaɓi son ka a wancan lokaci.
Yan zaɓe ne.
Ina masu buga waya suke lokacin? Ai ba su
Yasa kowa ka gani gidan ja'yan nan dan wannan dan gidan kuɗin nan mai tallar katin nan.
Ka daɗe.
Ka daɗe wahila ce. Sai mun koma gefe gidan rediyo mun shawarwari da mu da shi, mun ce ga da za a yi, ga da za a yi.
Yana ƙarami.
Yana ɗan ƙarami. Kyakkyawan yaro. Gashi yanzu ya zama tintime mai.
To Baba Shehu Ayatullahi, wani abin da za mu so mu ji, kila ba na katse ka ba, dangane da abin da ya shafi wannan zama.
Haka.
Shin me ya kai ka gidan rediyon tarayya har ake gabatar da shirye-shirye da kai?
Abin da ya kai ni gidan rediyon tarayya, Allah ya ji kan Usaini Baba.
Shi dai Usaini Baba kamar shi ma na unguwan Kanawa yake aiko?
Unguwan Kanawa aiki.
Na'am.
Muna nan kullun Shehu Aliyu.
Ɗan mutanen Zazzau.
In ya ce assalamu alaikum Shehu Aliyu dan mutanen Zazzau, sai in ce wannan Bakano ne, rabu da shi, Bakano ne.
Ba Bazazzagi ba ne.
Ba Bazazzagi ba ne, daga jin wannan wuri Bakano ne. Sai Usaini Baba ya ce ya za ka je ka gan shi ne? Na ce mu je.
A lokacin wake mulki?
Ba zan iya gane da sauri saboda na riga na nan fara buga.
Na'am.
Na ɗauko Usaini Baba a mashin.
Daga nan Anguwar Shanu.
Eh, ko baban gida ne lokacin. Sai muka taho.
Amma kana sauraron gidan rediyon da tun kafin wannan lokacin?
Kwarai, gidan rediyo, ai da rediyo na a hannu, ko bacci nake sai ya ɗauke ni ina rediyo na yi. Har yau. Yau ɗin nan ina kwance rediyo na nan.
Saboda sabo da shi.
Eh, shikenan. Sai muka zo, ce kira mun shi. Sai aka ce an zauna a sashen, na zauna, sai Shehu Aliyu ya zo. Assalamu alaikum. A'a. Inna lillahi.
Ka ɗauka wani irin gingime
ne ne kaman kai haka. To sai na gan shi ɗan kwai.
Dan frit.
Muka gaisa, muka gaisa. To yanzu muna da dangantaka da Shehu Aliyu mai ƙarfi.
An yi sabo.
Yana zuwa ko yaushe, yana zuwa wurina.
A nan rumfa.
Eh. To shikenan. Ina ce Usaini Baba, wannan mutum ina sha'awar shi. Kenan sai na leƙa, ya ce zo ka je ofishin wannan wane kenan wane, sai muka je ofishin Mai Gandi.
Mai Gandi Usman dai.
Muna zuwa ofishin Mai Gandi sai ya ga
Ga Ayatullah ya gani.
Ca yake sai Ayatollah zauna, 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 na zauna. Sai aka ce za su je su yi mai gida barka da rana.
Duk dai a wannan ranar.
A wannan sai muka ta, sai ya ce zo mu je kai kallo. Ya ce to. Sai muka je, sai na zauna can kujera gefe. Suka yi, suka yi, suka yi, suka gama. Aka ƙare, aka fito. To kaga yadda ake yi, wata ran in zaka zo sai ka zo a shirye, ka shigo a shirye a yi. An Allah da Eh.
In ji Mai Gandi. Wato ya fara jawo ka kenan ma.
Shine sanadin sa ni wannan Mai Gida Barka da Rana.
Shirin Mai Gida Barka da Rana. A lokacin wa ke gabatar da shirin?
Lokacin wanda ke gabatar da shirin akwai Shata Kwankiyal, akwai Rashida, akwai wani ana ce mai Sadauki, akwai Baba, wani baba da ake ce mai Baba. Haka wajen su dai nawa ne. To shi kenan muna yi, sai a ce in zo, sai a sa in tsakiya. Sai a ce in ka gama ba da naka bayanin, sai a ce to ayatul lahi fa, sai in ce ni ma kaza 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 kaza.
Kai sharhi.
To da aka gano ina da ɗan fasaha, sai wata ran ma sai aka ce a sakan mun filin, ni zan gabatar.
Kai da kanka ma.
Wato sun fara koya maka aiki da rediyo ma kenan.
Eh, na fara gabatarwa.
To amma lokacin da aka fara jin muryar ka a can gida gwangwan, tun da lokacin rediyon yana nisa har jamhuriyar Nijar, ka samu bayanai a gida misali?
Ai na zama sai ni.
A'a, an ce yau gashi an ji ka a rediyo.
Eh, shikenan, sai kuma aka zo ana Adventure Waziri. Naɗin sarkin sinare, sarkin menene, su Samanja, duk shirin da za a yi ina ciki. Ni ne sarkin naɗi. Duk wanda za a naɗa sai in naɗa shi mai naɗi. In kunne biyu ne, in fitan mai da kunne biyu, in fitan mai da ɗaya.
Duk a cikin shirin?
In zauna, ni suna na sarkin naɗi. In kwankwanta gaban sarki, muna gaisuwa, ana mai fifita. In laihi kai a zo, har ni ma aka taɓa ban hakimta.
A cikin dai shirye-shiryen da ake.
Cikin wannan shirye-shirye.
To a NTA kenan hukumi a rediyo?
A NTA, ai na rediyo NTA.
Na'am.
Ko ina ina ciki.
Ga ka rediyo, ga ka TV.
Allah ji kan Jafaru na NTA. Ya ce, "Kai a talatin nan haka na da basira, zo mu je."
Shi ma ya jawo ka.
Ya ja ni. Sani duk abin da ake biya haka ake biya na.
Dan allowance da ake badawa Na ma'aikata.
Da ake bayarwa. Eh. Kawai kaga kuɗi kamar tsintuwa.
Ka zo ka yi program, ka yi maganganu.
Kenan kuma maganganun sun yi fa'ida ga mutane waje.
Tunda ana aiko da wasiƙu.
Kwarai. Mutane na cewa ai mun goyi ba abin da wani ke faɗi ɗin nan, muna jin daɗin abin da ya kaza kaza kaza. To aka koma fannin noma, fannin menene, fannin zaman gida, fannin mata.
Ka riski Garba ABCD a gidan koko?
Garba ABCD bai daɗe ba ya rasu.
Da ka fara zuwa gidan.
Sai Ladan. Ladan Kwantagora.
Shi ma an yi hulɗa arziki.
Haka har gidan shi kullum yana nan wuri.
A nan Malali?
Eh. Yana gidan, ina gina nan shago na, ina gidan shi. Haka muka daɗe.
Mijin Hajiya Talatu kenan.
Allah ya gafarta masa. Sannan sai mugun nan, Allah ya ji kanshi da gafara, Yakubu Gombe. Shi kuma gani 100 ne sai ya zaga.
Gashi ba Fulatani ya gaba Kano. Gashi ba Fulatanin Gombe.
Eh. Ka san Fulanin Gombe sun raina kowane Fulatani.
To baba, ai a ce maka ne kenan baba. To baba, menene ka kalla yanzu? Me ka kalla yanzu a da da yanzu wanda kake ganin cewa an samu bambanci ko a shi wannan aiki na jarida da kuma kila zamantakewa irin ta mu'amala ta mutane?
Ai yanzu kanan ka kafarka.
A kamar yaya?
Da ake cewa bakin ka kanan kafarka, to yanzu kuma kanan ka kafarka.
Bai zama gafiya tsira da bakin ki ba?
Na to na bakin. Yaushe ma ka samu kasa a bakin?
To baba, ku da kuka kalli shugabanci tun zamanin Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu misali.
Mai girma.
To ya kuke kallon shugabanci yanzu na shugabanni masu ƙayyanka, ma'ana shugabannin ƙasa ko gwamna ko wani abu makamanta haka? Ya kuke kallon shugabanni a yanzu?
Gaskiya shugabancin yanzu an samu taɓargaza.
Taɓargaza?
Mai yawa.
Ta yaya?
Allah ya ji kan Balaraba Musa.
Kana garin da aka zaɓe shi?
Ban gane ina garin nan ba, ina nehu sosai ma.
Ka yi PRP ashe?
Haka zan ci ko bayana da lemo ina waƙa a titi ana nasara.
Ana ba NPRP da sauran magoya baya.
Ina Ina kwanciya da mashin, wani kowa na gani ko kare sai na watsa ma.
Ya ɗaure mu kawai.
Sai sadda ya ƙare da lemo da ayaba.
Wai Albarkacin Balarabe Musa.
Kurum.
Da jam'iyyar PRP.
PRP nasara.
Na'am. Wato wai kun ban mata ra'ayi.
A mota.
Shi yana PC Salama. Kai kuma ka zaɓi NEPU da su PRP.
Yawa. Sai na ce ai ni tana ta ɗan uwana almajirai. Sai ce to Allah ba ta sa'a.
Bai hana ka ba.
Ba mu kuma maganar siyasa ba har ya mutu.
Iko Allah.
Shikenan ranar da Aminu Kano aka ce ba zai tsaya ba daga Lagos.
Ma'ana an yi disqualifying ɗin shi kenan a lokacin.
Sai aka ce ai an bashi, an tabbatar mai zai tsaya. Biyar saura kwata jirgin sama ya sauke shi a airport.
To an wanke shi. A nan kawo lokacin kenan Na'am.
Kawo. Ya faɗin nan tsohuwa. Duk garin nan ba wanda ya sai je bakin akuwan nan da ake kama a jirgi a sako.
Saboda ga sojoji. Ba za a bari ba.
Sai ni kaɗai.
Ka kama wannan abu.
Rigar fan 4 da sile 10 garan aka a jiki. Riga.
To ana ganin kila ko wani basara ke ne.
Wane mutum?
Ga rawani kila an yi.
Eh, a'a, da ban rabo da shi. Na taho kin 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 kawai ne kai tsaye gurin jirgi. Da na riƙe itacen tsani haka.
Dan matakalan jirgin nan da ke budewa.
Eh, ya fito ya haka.
Yana kalle kalle.
Ya haka, ya haka jama'a.
Shi Malam Aminu Kano.
Ana ta ihu.
Magoya baya.
Ya haka, nasara, nasara.
PRP.
Shikenan. Shiru. Sai ya taho, ya taho, ya sauko, ya sauko. Yana zuwa ƙasa, yana taka ƙasa. Sai na kama hannun shi, salamu alaikum. Na ce alaikum salam. Allah, na riƙe hannun shi, ba wanda ya taɓa shi sai ni. Muna tafiya, muna Bai taɓa gani na ba, ni ma ban taɓa ganin shi kusa da ni ba.
To dama lokacin ya san ka ne? Kawai kai alkafura ka tafi.
Daraja ce ta Allah.
Sai na ce mu zo da mota, zo da mota, zo da mota, yan sanda sai.
Kana ba da umarni?
Eh, aka kawo mota shi. Na sa shi, na dafa kanshi, ashe san tsigare haka kan. Saboda baya gashi dama kai shi. Ina shafa, na ce alhamdulillah. Sai ce shiga mota mu tafi. Na ce a'a, zan ɗauke tawa. Sai ce ta ɗauko mu tafi. Ni ko mashin na taho da shi Vespa.
Da ka bata a wurin.
Eh.
Yana kallon ga wani ginshiƙin PRP.
Eh, na babbe Vespa ta.
Ba zai yiwu ba.
Shikenan, ranar na buga asirin da ita kuwa.
Inna lillahi.
Na fito nan ɗari gata, na buga mashin Vespa, sai ɗan sanda, "Wait, wait, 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 ya haka?" Na ce a Kana jin jam'iyyar talaka, dan ni nan na talaka na zo da mashin kaɗin zo.
Ya ka gani?
Sai ya ce haƙuri baba, shiga. Da na sako mashin.
A lokacin ba a yi zaɓe ba.
Ba a yi ba.
Shagari bai ci ba.
Bai ci ba.
Ana yaƙin neman zaɓe.
A'a, da na sako mashin ɗina Vespa, haka nake yi ya juya ko haka har wurin da ba ba zan kama kanshi ba.
Ma'ana irin da yadda yara suke style da yanzu kenan. A'a.
Yau kama kanshi ai ƙauyanci ne.
Wato baba kai maka ɗan showing kenan a lokacin.
Na yi ganganci. Amma Allah ya kare. Wallahi.
To haka aka yi Malam Balarabe Musa ya ci zaɓe kenan a nan Kaduna.
Eh. Ya ci zaɓe.
Ku da NPRP a lokacin ashe.
Nan da aka rantsar da shi a filin su wannan nan gidan nan na jikin water board nan aka kawo shi. Muka shiga a ta hayaniya har ƙarfe 5 muna nan.
Balarabe ya ci zaɓe.
Balarabe ya ci zaɓe. To sai dai shi ba hago ne.
To a lokacin shi ya zauna gidan gwamnati kamar yadda aka ce Rimi bai zauna ba shi ma?
Gwamnati ba.
Bai shiga gidan sakashin ba shi ma.
Bai shiga ba. Nan na ce maka jikiran da
Da dama umarnin PRP ne.
Eh.
Gwamnonin su tsaya cikin talakawa.
Talakawa.
Don su ma su ji yadda talakawa suke ji, kada gidan gwamnati ya ruɗe su.
To wancan gidan gwamnatin na gwamna.
Na Tudun Wada.
Wannan kuma gidan gwamnan, gidan gwamnatin nan guest house ne.
Gidan saukan baki ne.
Na gwamna. Sai ya shiga nan.
Amma bai tare a gidan gwamnati ba.
A'a. Bai ma taɓa shiga ba.
Kuma ya aikinsa ba kwamishinoni.
Shekara 2 ba kwamishina ko guda ɗaya. Aikin da ya yi yanzu mutum ya shekara 8 bai zai yi aikin ba. Domin kamfanonin da ya buɗe guda bakwai a wannan jihar.
A lokacin tun ana haɗe da Katsina.
Tana da Daura da Katsina da Daura da nan. Duk ma'aikatan da ya bubbuɗe ɗin nan an zo an kashe su a banza.
To yau baba, yanzu menene kake tunanin za a yi kila shugabanni su yi amfani da shi don ya gyara ƙasar nan?
To da za su dawo wa Allah da ma'aiki, su tsaya wa gaskiya irin na da. Ba su tara A kwashe, a kwashe mu tara a bamu jam'iyyar Samanja, Allah ya ji kanshi.
abin duniya ba.
Kusa namu namu ne, na kuma namu ne. Haka suke da mu yanzu.
Baba, ya kake kallon arewacin Najeriya nan yanzu? Zai iya komawa kamar zamanin da, da yadda kuke tahowa ku zo ku ga firimiya, da yadda abubuwa suke tafiya, da kuma yadda shugabanni suka yi mulki a wannan ƙasa ake zaune lafiya, da kuma irin yadda kuka yi sana'a a lokacin kila abubuwa suna zaune lafiya? Kana ganin arewa za ta iya komawa wannan lokaci kuwa?
In Allah ya taimake mu, matasan da muke da su a yanzu, wannan musibar da ake gana ma kowa yana ji, sun haɗa kansu, sun yadda suna su yadda da shugabancin iyayensu, da shugabancin yayyansu, da shugabancin manyansu, su riƙa sauraron mutane, domin duk abin da ka aikata ba za ka saurari gaba da kai ba, ɓanna ne, shiga ruwa ne, baka iya ba. Saboda haka in za su gane su riƙa sauraron a yi faɗa a ce kai kar ku kuma ku zo nan ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To mu kuma manyan mu kuma girman kai, saboda ka ci ka sha ka tara, ba wanda ya ba ɗan kowa mai daraja sai ɗanka. Shi ne A a a, to wannan shine matsala.
Ba ganin kima kowa.
Sai kalilan yan kaɗan ne mutanen nan masu tsoron Allah a cikinsu, kaɗan.
Wai idan kuka kalli shugabannin da kuka zamani da su yanzu, kuke kallon abubuwan da ake yanzu, baba, kuna ganin kamar kila baraka da ake ko kuwa al'amarin
To wani irin baragada? Ai raka raka ma kana jin baragada, raka raka, tafiyar shanu cikin ciyawa, akwai mai gane inda wani ya nufa daban.
Albarkacin muryarka da ake ji da kuma ganin hotonka da ake a gidajen talabijin na NTA a wannan lokaci, me aka taɓa maka wanda ka ji daɗi wanda ba za ka manta da shi ba?
A gaskiya gaskiya, ran da na ji daɗi, ran da uwar gidana Allah ya mata rasuwa.
To maimakon a ji bakin ciki sai aka ji farin ciki.
Ran nan matar gwamna Makarfi har cikin ɗaki na.
Albarkacin jin ka da ake yi.
Eh, kuma ina nan a ɗan PDP.
A wancan lokaci.
Eh, da ni ne kantoman PDP na farko a unguwar Shanu.
Na Ma'ana wanda riƙe shugaban jam'iyya.
Yau kafin a nuna cewa ina aka nufa.
Kai ka fara riƙe ta.
Na riƙe ta. Ni nake wa kowa rijista da littafi da biro da kati.
Yau shekara 26 kenan fa.
20, 26.
34.
Haka. PDP.
Ta ma shiga da bakwai yanzu.
Shigowarta. Ne da kantomanta. Aka je za a yi zaɓe, 'yan uwan mu uku 'yan gari guda, 'yan Kano ɗaya, Katsina ɗaya, Zaria. Na ce ku yi hankali. Sai ɗan Zaria ce shi ya ban ma ɗan Kano. Ya ban ma ɗan Kano, eh to ku kuma kana ku kaɗa kanku ku saki. Ku saki ku ban ma ɗaya. Aka tabka zaɓe, ɗan Kano ya ci.
Kai kenan.
A'a.
To.
Ai ni kantoma ne.
Na'am.
Ba zan ban tsaya ba.
Yadda wannan tsari yake baba, wannan al'amari ya maka daɗi albarkacin al'amura na siyasa sai ga matar gwamna a gidanka.
To, ina gaya maka Sai Shehu Jayan da matar gwamna da wata kwamishinan mata suka rako ta suka shigo har gidan da nake. Aka zo aka yi mana, aka sauke min buhun shinkafa.
Aka yi maka ta'aziyya dai.
Buhun siga, garwan man gyaɗa, katan ɗin makaroni, katan ɗin indomi, katan ɗin taliya.
Tun a wancan lokaci.
Haka aka
To baba, a nan Anguwar Shanu a zaman ka yau kimanin kusan shekara 50 da wani abu da kake nan Anguwar Shanu.
Haka.
Menene ba za ka manta da shi ba a wannan zamantakewa? Ka ma taɓa canza anguwa kuwa?
Ya, ina canja.
Tsakanin Anguwar Shanu da Anguwar Kanawa koko?
A tsakanin Unguwar Shanu da Unguwar Kanawa. Tun ina ɗan ƙarami na dawo Unguwar Shanu. Amma Unguwar Shanu sai nan shekara 36 ban canja unguwa ba.
Yanzu haka kana Anguwar Shanu.
Yanzu haka kuma na dawo Unguwar Shanu.
Menene kake iya tunawa da shi wanda kake jin ya ɓata maka rai a wannan zamantakewa?
Wanda ya ɓata min rai, babu wani abu wanda ya taɓa ɓata min rai irin ni a yadda nake a Unguwar Shanu, a yadda na taimaka duk yaron da ke Unguwar Shanu.
Yadda ka fito da sunanta.
Na san ya zama
Ana Shehu Ayatul Lahi Dallatu Anguwar Shanu.
Tun kafin in zama Dallatun Unguwar Shanu ake kiran Shehu Ayatullahi Mai Lemo Unguwar Shanu.
A zaɓe.
A zaɓe da safe da rana da daddare ko yaushe.
Ga kati ana saya.
To, har lokacin katin ma sile sile.
Katin zaɓe.
Eh, ya zama naira naira. Da sile 3 ya zama sile 5 ya zama naira.
Duk kuna saya.
Yawa, har ya komo akwai menene?
Katta kwana.
Katta kwana.
Eh, da katta kwana.
1000.
Na'am. Wanda in dai an kai shi gidan rediyo a ranar.
To a da Eh, a lokacin da ya fara da farko ba.
Sai an karanta shi.
Amma katta kwanan ai yayi shekara.
Shi ma yanzu kwana yake kenan.
Ya shekara, ya shekara. Yawa.
Ok, to.
Abin da ya bata mun shine ranar da aka ce, na ce za a yi zaɓe, na ce kar ku zaɓi Buhari.
Na'am.
Kar ku zaɓi Buhari don
A tsayawar shi na farko kenan?
Eh, a na ce a 84 mun wahala, canjin nan da ya riƙe mana kuɗi na kanan na karye, na sai da gida na ɗakuna na biyu da falo da falo.
A zamanin Buhari.
Eh, na sai da shi Eh, na sai da shi 1600.
Yana soja. Lokacin akwai gashin baki.
Ɗakunan.
1600.
600 na sai da daddare. Aka ban kuɗi na, wani na bi na 600, wani bawan Allah da ya taimake ni rance na kai mai.
Ya gansa kamar kyauta.
Dan ban san rigima.
Ya ga ina ka samu wannan kuɗi ga shi ka biya shi.
Eh, na ce to shikenan, shikenan. Wa'annan mutane an shanu an zo kaya kaya kaya, sadda aka zo ana shari'a, soja tarfaɗin nan ga gidan shi nan wajen ya zo ya ce sai ya yi sai an harbi mutane, an yi ƙone-ƙone na yau Unguwar Shanu haka nan bakin titin nan. Na ce ba sojan da zai wuce Unguwar Shanu ya shiga ciki. Suna sun kwankwanta za a harbi, na ce sai dai an kashe ni na kashe wani. Sai aka ce to.
An haƙura.
Sai ya ce mun ina wanda suka sa wutan nan? Na ce ni na gayyato baƙi su kashe mana yan ciki. Wa'annan sojoji suka zo suka za su yi mutane ɓanna. Wannan masu jifa sun yi nan arewa, sun yi nan yamma. Sai ya ce da soja su tashi su yamma.
Ma'ana dai ka kora su cikin hikima.
Kora su Cikin dabara.
Allah ya taimake ka.
Shikenan.
Ka ce baka yarda a shiga Anguwar Shanu ba.
Ƙwarai kuwa, wannan ya sa na ƙara farin jini a Shanu. Sai macin ran da ya zo da na ce ka a zaɓi Buhari.
Wannan a 2003 kenan ko a 2007?
2000 Sadda ya tsaya takarar shi ta farko.
Sadda ya tsaya da Obasanjo ko da Umaru Musa. 2003 kenan.
Yawwa.
Na'am, shekara 23 kenan yau.
Aka zo aka taru aka yi ma gidan da nake duk kayana, kayan yarinya, ɗaki ɗaki ake bi ana shirowa ana fasawa. Ni kuma Allah ya tsare ni, Ina zaune a ɗaki.
Ashe 2003 nan kai ma an kai ma hari kenan, baba.
Ni fa aka kai ma hari, kwana na 4 bana Bana duniya, ina sume a asibiti.
Baka gida. Inna lillahi.
Kuma ba duka, jini na ne hau 210.
Saboda tashin hankali.
Ne haka da jikoki.
To wai ka ba da umarnin cewa ka a zaɓi Buhari kenan?
Kar ku zaɓai, saboda mugun mutum ne, zai mana sharri akan kuɗi. Ku dibi abin da ya yi a 84.
Ma'ana a wurin kamfe kana faɗa ma jama'a.
A nan Gindin akwatuna nake bi.
Kana ta kamfe.
Ina yi haka.
Ka a zaɓai.
Eh, aka ce ai Ai jini na ya halatta.
Wannan abu ya ɓata ran al'umma. A 2003.
A kashe ni. To shi kenan, aka je aka tataro a gidan, sai da wani amini na, Jafar Dambazau, kanan Chief.
Shi a Chief of Army Staff kenan, Dambazau.
Dambazau. To wan shi ne Abdurrahman ko? To kanan Jafaru.
Na'am, kanan shi Dambazau.
Colonel Jafaru Dambazau. Shi ya je ya kira Chief Air Staff na wanda ya ritaya lokacin Goodluck, ya kira, ya je same shi, aka kira shi a waya, aka kawo agajin gaggawa.
Wai da a tsare ka.
Daga jirgin sama.
Inna lillahi.
A je hoti a gas, mutane su gudu, sai kai buhun takalmi uku.
A unguwar Shanu aka yi wannan?
Unguwar Shanu, a nan layin nan ne, titin nan da karin fata in kai ƙasa.
Wai ana so kila sai an ƙona gidanka.
Eh, to ka ce ai ba gidan shi ba ne, tunda ba gidan shi ba ne ka a ƙona, a je fito da kayan. Aka riƙa fito da kayan yarinya ana bubbugewa. Aka kore ni, aka ce da masu gidan masu koran. Masu gida suka kai ni kotu, na ce a'a, ni ba zan shari'a da su ba, ubansu mutumin arziki ya taimake ni, ba na shari'a da 'ya'yan shi. Kuɗin ma da Eh, kuɗin ma da na bayan nake biyan su bashi ba su ƙare ba, to ni na yafi.
Ka diba halacci.
Alƙali ba ni notice, ya ban notice wata 3.
An shiga kotu a lokacin?
An shiga.
A nan Anguwar Shanu ko a Daura Road?
A nan Anguwar Shanu.
Ƙaramar kotu kenan.
Eh.
Alƙali mai rauni.
Area.
Irin naka.
Shikenan, aka ba da notice, na ce to na gode. Akwai wani yaro na can a Bakwa, wannan ɗa Allah ya masa albarka da shi da 'ya'yansa. Sai aka je nema min gida, sai ce wa Ayatullahi, babana ce ko da bai da rai, duk inda Ayatullahi na ganshi mai alheri, to ce ya zo ya duba in ɗakin ya mai. Ka ce naira 50,000 ake biya. Na duba, na duba, da ciki ɗaya da falo da ɗan gurin wanka da komai a ciki.
Da bayi a ciki ne.
Na ce na so. Sai ce to tunda ina so in ba da 45,000.
An rage ma biyar.
Eh, na zo na ba da 45,000. Ina shigowa sai ce duk ku taru, matan shi guda biyu da wani mai haya a gidan. Yau gida ya zama gidan Ayatullahi, babana ne. Duk abin da ya ce bai so a nan gidan ka a yi, duk abin da yake so haka za a yi. Kar a rufe ƙofa sai ya shigo. In ya rufe, wanda zai buga sai dai ya roƙai.
Ya mallaka ma gidan, ka zama kai ne shugaban gidan ma kenan.
Ka ji yadda Allah. Wata na 10 a gidan, sai na samu nan kan 'yan taba, na samu two bedroom da falo, 120,000. Na dawo nan.
Ka sake dawowa dai.
Sake dawowa Unguwar.
Duk da wancan abin da aka yi maka, baka tsorata ba.
A to ai Allah ya azurta ni, tun da ana ganin an ci min mutunci ne, kuma sai Allah na ta buɗa mu, sai arziki ta ko ina. Na rufin asiri dai na ci na riga, ba na ajewa ba, na ci, an ci abinci, in riga, in kyautar, na samu wannan rufin.
To wai waɗanda suka yi maka wannan abun a lokacin, kana iya tantance su koko kana iya gane?
Na san su, na san waɗansu, waɗansu duk sun gama mutuwa, su kuma suna nan a ragwaje yanzu. Muna kuma Eh.
Sun maka wannan abun saboda ka faɗi ra'ayin ka ce kuma ka a zaɓi gwanin su.
Shine na ce to ya Allah ka tsawaita min rayuwata, ga an zaɓi Buhari a ƙasar nan, ga yadda za jama'a za su ce me ya yi, ga abin da zai yi. Ilai kuwa ana cewa an zaɓe, na ce madalla, ran da za a zaɓe shi ya ci, sai na ce kun ga Buhari, kun ga nasa, to ma ga abin da Eh.
Dan jama'a su gani. Ga ka jefa mai.
Yau shi kenan.
2003 ka gaya musu.
Eh.
Ka su zaɓe shi.
Eh, to 2007 na jefa mai, bai ci ba. Da 11
Ka sake jefa mai.
Sake jefa mai.
Wato kai ma ka biya rima a sha kiɗa kenan.
Ya je ta ci, sai an ga abin da zai yi. Dan ni na yadda da cin da kowa ya ci.
A to wai me yasa ka fiye da saboda sanin hali ko me?
Saboda na san shi, na san kuma abin da jama'a za su gani, abin da na gani da bulalar da ya dokan da ita ta ya aje, to sai ya yi mu kowa.
Wanda a wajen lokacin ka kare, jari ya kare, ka sai da gida.
₦350 jari na sun ɓata gurin canji. Na wuni ina kan layi, an ban sile 10.
Da kuɗinka?
₦5 kai, an ban ₦5.
To baba, ku wannan ku ne ko ka zahiri kenan a wannan lokaci.
Sannan in kana da kuɗi sun kai ₦1000, shine za a baka sile 10.
Sai an saka asara ma kenan.
Eh, dole ne asara a wace iri, tunda an ƙwace kuɗin. Waɗansu sun je sun ƙoƙona a bakin Fanteka Sabuwa ɗin nan. Wannan kwari na Fanteka Sabuwa sai da aka cika shi da leda, buhun ledan kuɗi yan ₦20 20.
Wai da kuɗinka sun zama bola.
Na ce maka in ma an ganka da su an ce a kashe.
Wai baba, kaga wannan kai da idanunka?
La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Da daddare ake kawo buhunan nan ana zubewa. Kai ko kallon sa ma kana yi, da ka dube sai ka kauda kai.
Kai da dukiyarka.
To ba dole ne kuɗi ko ce bala'i a Najeriya ba?
A idan ku aka yi wannan abu.
Wallahi na ce maka nawa kuɗin 375 sai lahira, kuma ina bin shi.
Ba ya fiya.
A'a, a sanadin na sai da gidana ne.
Ka biya bashi.
Na biya bashin 500. Muhammadu Mai Tumatir shi ya kira ni in zo mu je ga gidan wata tsohuwa tawa ta rasu, nawa ka saya? Na ce a ni ba zan iya saya ba. Ya ce tun da kai mutumin arziki ne, tare da kai nake koyaushe, je ka nemo 500 ka bani. ₦500 na bashi, ya ce in goma kullai.
Ya mallaka maka gidan.
Aka rubuta takarda ya bani. Sannan aka nemo, na nemo masu aikin wuta da ruwa, duka ₦75 na kashe, da simintin da aka yi dan filin wannan na karko.
Gashi ka mallaki gida.
A'a.
Amma kuma kila da wuya ta wuya.
Sai na shekara 4 da wata 8.
Kana cikin gidanka.
Ina ciki da mata na biyu.
Kana jin daɗin gidanka.
Ina jin daɗin gidan da 'yata ɗaya. Uwar gidan nan na ce ke bai wa Allah, bashin nan tun da na karye yanzu ba zan iya biyan bashin nan ba, zan sai da gidan. Ta ce wallahi naka ne, sai da ka biya bashi, mutunci ya fi komai.
Wani abu yasa ba za ka taɓa manta da Buhari ba.
Ai ba zan mance da Buhari ba.
Da mulkinsa.
Duk wanda ma ke son shi ne ji nake a jikina kamar ni yana mun wata allura ne.
Wai shi yasa 2003 kenan kai gargaɗi jama'a kasa zaɓe shi.
Eh.
Kuma sai ga abin da zai same ka.
Sai gashi.
Cewa a ƙona gidanka.
A ƙona inda nake, sai wasu suna cewa ai ba gidan shi ba ne, haya yake. Sannan aka bari.
A sanadiyan Buhari.
Eh, ƙofa sai an je an dubu mai kyau a buge a ce baya ciki. Ni ko daga ni sai labule, Allah ya tsare ni.
Wai kuma yan anguwar shanun ne.
Yan unguwar shanu. A'a. Unguwar shanu.
A idan ka kaga wannan. Bayan wancan masifar. To ba batun nan yanzu kila za a ce ya tafi, ai ana iya cewa kila ko akwai yafiya ko
A'a, ai yafiya ta musulunci tana nan.
Amma mancewa da al'amarin.
Amma haƙƙina ina bi.
To ba ganin kin lokacin tsari ne na shugabanci ya kawo haka da wasu abubuwa.
To tsari na shugabanci ya ce a rashin hankali a ɓata wa kowa. Ai ya ce mulki ma a matsa ne a saki. In ka matsa aka jama'a suka yi wayo sake su, sai sun manta wannan bala'in. Da duk abin da kowa ya ce bai so a Najeriya sai ce sai shi. To yan Najeriya ta ƙasar Najeriya, Allah ka ba mu ikon cin nasara a abin da muka sa gaba nan.
Yadda wannan tsari yake baba, da kuma yadda al'amuran suke, wato irin wannan abubuwa kenan suna cikin abubuwan da ba za ka mance da su ba.
Ba zan manta da su ba. Domin wannan inda na san ba garin da na rayas na nema ma suna ko gongon ban nema mata sunan da na nema ma shanu ba, eh.
Inda aka haife ka. To amma sai ga abin da bai baya.
To shi yasa
Wani mutumin da kila ba bai san abin da suke yi ba lokacin.
Shi a'a, ba ruwansu. Na ruwan shi da unguwar shanu, me ya mata? Ko bohol bai zo ya yi unguwar shanu ba har ya hau ya gama shekara 8.
To amma bayan an zaɓe shi, ya kai da jama'a, kuma kila ya ka kalli irin waɗanda suka yi maka wancan wulakanci a
Ni mun haɗu da shi ma a masallacin nan na Harot da aka zaɓi firamare, na ce salamu alaikum ranka dai. Ce a alaikum salam ayatul lahi.
baya. A ashe san ka san shi.
Ban gane ya san ni ba. Zaɓen farkon da ya tsaya da bai ci ba, mu ne a ɗanja gidan Malam Shehu Mai Yasin. Ila kana jin labarin shi. Malam Shehu Mai Yasin ɗanja. Sa aka kai gidan, ni na ɗauko bindin san na zo nan garin na ci. Bayan an gama addu'a da Yasin.
Na murna.
A'a.
Na Allah ya bashi sa'a.
Yawa. Kuma da malam ya gama aikace aikacen ya zo ce ran kai da ko ka ci zaɓen nan ba za su baka ba. Sai ya tashi kawai kaka bari gashi hau sama ya ban mu na mutara. Ban san shauran ba.
So wai daga baya ashe kuma ka koma kenan ka ci gaba da tafiye shi.
A'a.
To dole dole ta sa kai tafiye shi koko?
Wannan ai wannan malam din Shehu Mai Yasin. Da wadda ta haife shi. Da wadda ta haifi ubana. Duk 'ya'yan gwangwan Alu ne.
Shi sarkin gwangwan kenan.
Eh, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi malam Shehu Mai Yasin ɗan jaɗin nan.
So ka tafi wurin ɗan uwanka kenan.
Duk inda aka samu wata matsala za a tafi a addu'a wasu gurare zai shiga mu tafi.
Da ni za a tafi saboda ruwar da Allah ya bani.
Ka gaya mashi gaskiya kuma a lokacin?
A'a. Radda zai tafi Saudiya da Alhaji Abaji nan can Kabala. Da daddare za su tafi, mun yi sallama, sai an daga da mota, sai ce zo nan, zo nan, zan ma aike ka faɗa mun yanzu ba sai ka aiko ba. To bari dai. Sai direba ya matsa kamar nan, sai ya ce dakata, zo zan aiko maka. Ashe mutuwa ce za a aiko. Sai in ce faɗa mun, sai ce zan aiko. Sai da muka yi so uku. In na je maka zan aiko maka. A masallacin Maka an yi la'asar yarsu.
Can Allah ya karɓe shi.
Alhaji Abaje ce a kira ni a waya, ba zai gaya kowa mutuwan nan ba sai ni, tunda sako ne, tunda za su tafi yake cewa zai ba da sako, to saƙon kenan.
Inna lillahi.
Ni kuma ni ne na zo na naɗa ɗan shi cewa khalifa gashi nan shine mai tafiya da shauran malaman da suke tafiya da malam.
Ya maye gurbin mahaifinsa.
Maye gurbin mahaifinsa, saboda shi wannan bawan Allah mai ilimi ne shi ma gwargwadon hali, kuma shauran malamai su zo su goya masa baya, abin da suka ga bai kai bai su taimaka masa ya ci gaba da hidimar gidan ubansa. To ka san dan yau.
Baba Shehu Ayatullahi, mun ji wa'annan bayanai da muka samu daga gare ka. Kusan in ce firar manaja ya ce wai da ƙarshe ƙarshe kamar ta an fitar maka kenan, an tambaye ka abin da kila ya bata maka rai. To ashe kuna cikin wa'anda kuka kalli mulkin Buharin da kuka kalla kuka ce kun san ba zai iya koyi ba kenan.
A to ai duk wanda ya taɓo 84 ya san abin da aka yi a 84.
Ya ga abin da ya faru.
Ya ga an baranda kwa gidanka ma an buge, dakalin kwa gidanka an buge, wai ana tsaftace gari. Kai ka taɓa ganin irin wannan baranda dan a zauna ruwa na ruwa ana kuna
A to ana so a je a aikin gona ne, a tafi a je a nemi kuɗi, a je a
ina zuwa ai aikin gona ana taimakawa masu aikin gonan ne, ba karya su ake ba. Dalili, yanzu yadda ake galabaici a Najeriya da dazuzzukan nan, a ce mu gwamnatin nan kuɗin da take ba wa rance ba masu kuɗi suke ba kuɗin rance ba, talaka za a ba. Kuma gona daji an saki doka, ko ina kake so in dai gurin ba Ka je ka ɗibi iya ɗibar ka, ka noma abinci, kai sallama ba buhu zan ce ɗauki ba, ba ma a zuba ma a kwano ba.
Akwai tsaro. Je ka da shi can ka dafa.
Kawai je ka kai maka ci.
Ni ma na noma.
To da fa buhu 24 nake noma, 23 duk shekara. Ni ɗin nan buhun taki 5 na kai inda nake noman, kawai aka nuna da bindiga haka za a kashe ni, yan kinafin suka biyo ni. Wannan wata tsoho farar marsandi, oh sun ga riga, oh abi ne, sai na ce wa'annan
Ga mai kuɗi.
Wa'annan in suka samu kashin zasi. Na kota da ƙura, ta da ƙura da ita, na daga da marsandi ba ruwanta da guri. Na hauro wani kogi ne ya sama na haye ne can kwa gidan wasu fulani, na aje mota ta na tsaya, na hau kan mota na zauna. Suka taho suka yi nisa, suka hango ni ina kan mota. Suka A nan Kaduna nan, Rigacikun ɗin nan, wannan Kirama.
Wai a nan Kaduna koko? A nan Kirama inda kake noma?
Nan Kirama, nan Kirama.
Na hanya a Faka.
Hanya a Faka. Na zauna a kan motas. Shikenan suka hango ni, suka hango ni, suka hango ni, sai suka juya cikin dajin. Nan kuma zan tafi Eye Center gidan Dr. Dambazau. Sai na ga kawai wasu jif suna bi na sha, sai na tsaya. To in ka shiga ƙofar nan ta asibiti, ga hanyar ƙura, ga hanyar kwalta. Sai na bi hanyar ƙura, sai na ga su ma sun biyo ni, ce a wannan hawan yadda da su. Sai na juya, sai na dawo hanyar kwaltar, sai suka juyo suka biyo ni. Na tsaya sai suka wuce, sai su tsaya, su ga tsaya gaba na, sai su tsaya. Sai da muka je daidai ƙofar gurin da ake shiga Eye Center din a ciki.
A nan mahuta.
Eh, a nan akwai masu gadi haka suna nan zaune guda huɗu.
Wai da rana ka ta?
Da rana Allah, wajen ƙarfe 11 na rana. Shikenan sai na zo, sai na tsaya. Da suka zo daidai ƙofa sai suka tsaya. Ni ma sai na zo na ce kai kai dan ubanka, ni ma na gan din suna can suna yi haka dan iska din da nan kana bi na me ne ma?
Kaɗan zara idanu.
Eh ne ban tsoro na soka kan mota.
Aka zama kura kenan baba ga.
Ga tsoro gaban tsoro. Da na fita a guje sai na bi hanyar fita Mando. Jikin ai sanda din akwai wata katanga, akwai hanyar mota.
Sai na wuka na faɗa lungu, sai na gangara na kwari, sai na juyo da kaina, sai na masa haka a mota zuwa can.
Har ila yau dai?
Eh, zuwa can sai na ga sun wuce. Na ce to Allah ya mun arziki, ba gidan da zan je, ba zan je in kai ma dabto yan amuro babba. Sai na juyo na dawo, na dawo ban je ba.
To ya magana takin ka?
Taki ni na an take shi, taki na basu.
Idan Ba ƙara koma gonan ba?
Har yau ban koma da takin yake ba. Wallahi Allah ba ruwa na, gara in zo in je wurin yan uwan arziki in ce a taimaka min da rabin buhun masara.
To yanzu baba, wannan tsari da wannan al'amari da kuma yadda kuka kalli wa'annan gwamnatoci da ma ita gwamnatin Buhari, ko da ka ce ka yafe kai ma, sai dai kila haƙƙin ka ne dai a kake buƙata kila.
Yana hannu. Jari na da aka karya.
Har yanzu dai baka manta ba?
Har yanzu to ai ban da jarin har yau.
Ba za ka manta da gwamnatin Buhari ta mulkin soja ba?
Ai wannan gulakanci malam ba zan bashi ba. Muni alakan layi zan karɓi ₦5.
Da kuɗinka?
Kuɗi na ne. An ce in ba kai banki ban an kama ka da su harbi.
A lokacin kila ko an yi ta yaɗa abubuwa ne ba ka san surutun mutane.
Da kai nake.
Kila bai kai zahin haka ba lokacin.
Ai in an faɗi ɗaya aka faɗi 10, me yasa aka faɗi ɗayan?
Ɗayan shi janyo 10?
Ai ɗaya ya jawo 10. Duk inda aka ce ɗaya dama iyaka ƙirga 10. Kar ka faɗa.
Yanzu a wancan lokaci ba bare ba ku gamsu da mulkin Buhari ba kenan?
Ni har yau ban gamsu da shi ba. Har yanzu.
Kuma haƙƙin ka dai kana bi?
Ina nan ina bi.
Amma dai zaman lafiya da mulki da waye wannan kayafe?
A zaman lafiya da mulki da meye? Ai dai ba a magana. Ita rayuwa.
Kuma sai aka sake kumawa.
To ba gara ma jiya da yau ba.
Aka sake kumawa.
Ai dama
Saboda shi kuma aka zo aka fitar da kayanka.
Aka fitar. Aka cimma mutunci. Gidan da nake zaune kamar Kamar shekara na 16 a gidan.
shekara da shekaru.
Kamar ina zaune kyau.
Amma saboda shi.
Amma saboda Kar ku
magoya bayansa. To a kila ba shi ba kila ce magoya bayansa ne. Kuma gashi ba za a ce kamar ka tsokane su.
Idan ana neman ka da jamhuru aka rasa, to ko alheri kai sai an ce shari ne.
Wai saboda siyasa ra'ayi ce kila ka fito ka bayyana ra'ayinka.
Haka.
Sai kuma ra'ayin ya zama fitina kenan.
Eh, haka har yau haka yake, ba gashi ba ana gani. Yau me ke yawa yi Kano da Abba da Kwankwaso. Wannan abun bakin ciki a rayuwa. Abun
A matsayinka na Bakano kana jin zafin wani al'amari?
Ko bacci na ga zai tun jiya.
Ka damu.
Tun 12:41 ban kuma bacci ba haka tashi aiki. Ina zaune a kujera dogon nan na kwanta haka, baccin ba baccin ba, in tashi in dan salati na in alwala ta zaro ba.
Yau sai dai kai likimo kenan baba. Baba, menene kalamanka na ƙarshe a wannan tattaunawa da muka yi? Mun ji daɗin kasancewa tare da Baba Shehu Ayatullahi, wayanda suka daɗe ba su ganka ba, a yau ga ka a tashar tauraruwa, a tauraruwar Arewa TV.
Na gode.
Baba, menene kake so ka isar da sako ga 'yan Najeriya, ga al'umma ƙasar nan? Duk da yake dai manaja ya ce baka bar labarin dalilin naɗa ka da Lata Ango Shanu ba, amma dai kila ga wancan bayani da kai na cewa ka zo ka hana sojoji shiga, ka yi amfani da damar ka.
Haka Wadai kuma sarkin Unguwa Shanu Ibrahim, Allah ji kanshi.
Na'am.
Da Abdullahi, Allah ji kanshi. Shi Abdullahi shi naɗa ni.
Na'am.
Saboda ina cikin masu Eh?
Ka riƙe shekarar da aka naɗa ka baba? Ka riƙe shekarar da aka naɗa ka?
Yau shekara 28.
32.
Kana da mu 12 aka naɗa.
A wancan lokaci. Da Lata Ango Shanu.
Da Latun Unguwa Shanu.
To daga ci ya ga aiki, na'am.
Kuma ina Ina da yariman gwangwan, sannan mai girma hakimin Unguwa Kana ya bani katika.
Shi Abba Kura kenan koko?
Abba Kura, Allah ya ji kanshi da
Na'am, margayi Ibrahim Abba Kura kenan.
Ibrahim Abba Kura.
Na'am, Allah ya gafarta mishi.
Mutumin kirki, bawan Allah.
Kun rayu da mahaifin shi lafiya lau?
Abba lafiya lafiya. Allah ya gafarta musu.
Ba me kake so ka bayyana wanda ni ban tambaye ka ba?
Abin da nake so in faɗa, ita Najeriya Allah ya mata arziki, ya yi mata arziki, ya yi ma jama'an Najeriya arziki. To amma wannan arziki da Allah ya ba Najeriya, jama'an Najeriya su dubi girman Allah, su dubi lahira, kowa zai tafi. Kuma in ka tashi tafiya lahira, a shana ba za ka riƙe ka tafi duk abin da ka tara, ko ka taimaki yan uwanka, ko ka taimaki jama'a annabi, ko ka fidda haƙƙin Allah ma ka huta a lahira ka samu sa'ida, ko kuma kakka fitar, ya rage ga mai kaya da gammu.
Wani fata alheri za ka yi mana baba da wannan tashar tauraruwa?
Fatan alheri Wannan tashar ta tauraruwa, Allah ya ƙara haskaka ta, ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara taimakon ma'aikatan ciki da kuma gidan da kuma masu saurare, saboda kullum abin da zaka ji ana faɗi gaskiya. Kuma musamman kai Najib, a duk inda kake aiki kana san Allah ya ma ilimi da hazaƙa, kuma 'yan tsahe tun da kan Hanza Tsahe, Allah ya gafarta masa.
Tsohon ciyaman kenan.
Eh, wannan da harin fata.
Hamza Adamu.
Wannan bawan Allah.
Ga irin Sanda Adamu kuma.
Sanda Adamun Tsahe. Dukansu ba wanda bai zuwa inda nake. Saboda Alhaji Salisu Gusau. Allah ya rahama musu.
Kun saba da su.
Haba haba.
Sanda Adamu kishi ai ma'aikacin gidan rediyo ne nan tarayya.
Duka eh, na tarayya.
Shi kuma Hamza tsohon ciyaman ɗan kasuwa.
Shi kuma Hamza tsohon ciyaman, hannan shago zai zo ya aje mota a zauna a shafura, saboda da mutum kusan 35 a Sokoto duk weekend suna nan. In yau wa'annan ba su zo ba, Wa'annan ba za su zo, in wa'annan ba su zo ba, wa'annan za su zo cikin rufin asiri.
Kun saba da su.
Ne kuma firji na banda roba hura ba komai.
A nan dai an goshe.
A nan dai, nan bakin da gani ɗin nan.
Wai inda shagon kai ke nan dai?
Wannan inda shagon nan yake yanzu.
Bayan da yanzu.
Eh, ina nan.
To an taɓa yunƙurin tashin ka a wurin koko tun da na a wace shekara ma ka fara zama wurin, baba?
Ni shekara da na fara zama shekara 52.
A wannan hanyar da ya shiga Anguwan Shanu.
Ka san kasuwar da aka yi ta Unguwar Shanu ta NDA?
Eh.
To ina can NDM.
Eh.
Abokina ya gangaro ya zo nan ya ɗan kafa kwano haka.
Lokacin ba kowa a wurin ma.
Ba kowa. Ni ma na biyo shi, sai aka mai shayi Umaru, kowa ya zo ya kakkama guri, sai na ce
Wato kusan ku ne ma farkon buɗe shaguna a nan kan hanya kenan.
Mu ne farko.
Nan inda ake shiga motar Borno.
Nan inda ake shiga motar Borno.
Kuna kallon arewa.
Muna kallon gabas.
Gabas kuke kallo, sun na ga ai kamar ya ɗan karkata haka.
Eh, gabas muke kallo sak.
Da 'yan shagunan ku kwala biyu a wurin.
Shagunan mu da in magariba ta yi a nan, daga nan bakin Daga nan kan dogon nan sai a yi mafashi in ana so a yi.
Har aka zo aka same ku. Da magariba.
I to ba wuta ba komai sai ciyawa. Ko kukan.
A lokacin ma ana ganin kamar kun yi ganganci kenan.
A'a, mu ganganci kai kuma ba kaya ba ma rufewa ba ma ba wani ajiya, in ka tashi kawai sai ka lulluɓe kawai da leda sai ka wuce.
Kuma da sai ka zo ka samu kayanka.
Lahiya lau. Yanzu ba amana, dan gidanka ma sai ya zo ya matsiya. Dan gidanka ko ɗanka abin da ka rihe ya zo ya kwashe ya sayar.
Wai da kun zauna lafiya a wurin nan, baba.
Wannan rayuwa.
Ka ce duk akan idan kuma mutanen suka zo kenan. To tun a lokacin ana lodin Borno a wurin?
A'a, Borno ni na ba su guri.
Borno.
Wannan shaguna mai gida na ya siye su 300 duka.
A lokacin mota nawa ake zuwa da ita wurin? Motoci nawa ne na Borno?
Wata mota gwangwame miya tana nan irin mai hancin nan na dodon jaba. ₦7.
Daga nan zuwa Borno.
Koma ₦10.
Zuwa Borno.
Zuwa Borno.
To a lokacin motoci Nawa suka tashi motoci lokacin kila?
Koma ₦15. Suna tashi mota huɗu biyar.
Tun a wancan lokaci?
Eh.
Yan Borno.
Da mota ta dama mota 4,000 sai mota 15 ta tashi.
Wai akan idan ka aka fara tashi motar Borno a wurin?
Ni na ba su shagon suna biyan naira 30 60 60.
Borno line.
120 eh.
Ga wuri yanzu ya haɓaka.
To gashi an
To wai a lokacin ba wai da kun yi haɗama kila da kun kama shaguna da yawa kenan.
Ai ni akan wannan na ƙasar da Alhaji Bello. Allah ya gafarta ma iyayensa. Mutum ne mai kirki, mai hali mai kyau.
Wai lokacin wurin ba na kowa bane, kun zo kun kama ne kawai kun
Local government ce da guri. Ko yau zun tana da guri ko ina. In ta baka certificate zaka zauna a kiosk.
To kuma an baku certificate a lokacin?
An ba mu takardu.
Tun zamanin Magaji Muhammad ne ko lokacin?
Allah ji kanshi da gafara.
Magaji Kantoma.
Ya ban buhun shinkafa.
Dutsen ma.
₦85, babban buhu mai mesa. Na sai da shi 120 da na fito da shi waje.
Shi Magaji Muhammad.
Magaji Muhammad.
Magaji Kantoma.
Allah ya rahama mai.
Tun yana Kantoma Kaduna kuke wannan wuri.
Wannan bawan Allah da alheri yake.
Allah ya gafarta mishi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.